Ina son kowa ya sadaukar da ran shi, ya sadaukar da kai ne, ya sadaukar da time ɗin shi, ya sadaukar da abin hannun shi, ya sadaukar da duk abin da a gare shi, ya jajirce ya neman ma Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a ƙarƙashin jagorancin ko gwamnonin jihohi na APC ko kuma 'yan takarar jihohi na APC, ƙarƙashin jagorancin su a jajirce a neman ma Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a, ya zama cewa zaɓen nan ya zama Najeriya gaba ɗaya aƙalla yana da 95 ko 97% na ƙuri'un da za a sawa cikin Najeriya. Sannan ina kira ga mutanen jihar Zamfara. Mutanen jihar Zamfara, mu abin da muke so a jajirce a sama Bola Ahmed Tinubu ƙuri'u, don mun ga alfanun shugabanci ne a jihar Lagos lokacin da ya yi gwamnan jihar Lagos. Muna son a jajirce yadda duk abin da daidai a yi a saman ma mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Muhammadu Bello Matawallen Maradun, a samu ƙuri'a tashi ya zama aƙalla 97% na duk ƙuri'ar da za a sawa cikin jihar Zamfara.
Su kallon mu da sauraron mu da za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka ziyarci babban coordinator. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya mun tattauna tare da shi a lokacin da aka ba shi jagorancin wannan ƙungiya. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Yau, alhamdulillah, Basan, alhamdulillah.
To gashi mun ziyarce ka a wannan katafaren ofis naka na a matsayin kana jagorancin wannan ƙungiya ta coordinator na BAT Da farko muna son ka ayyana sunan ka komai don masu kallon mu da sauraron mu su san da wa muke tattauna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni sunana Tanimu Muhammad Mada. Simple wanda aka yi sani da Tanimu Mada. Wannan shine sunana, Ba Hassan.
To gashi a kwanakin baya mun tattauna tare da kai a lokacin da aka baka jagorancin wannan ƙungiya ta BAT for Tinubu 2023. Yanzu wani mataki wannan jagoranci yake a lokacin da aka baka shi da kuma yanzu?
To, Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato Bahasan, daga lokacin da an ka ce an bani wannan aiki na jagorancin wannan ƙungiya ta Nigeria for BAT Zamfara State Chapter, to mun yi tarurruka, mun yi zama da yawa, inda har muka kai ga Allah ya taimake mu mun yi exco ɗinmu na jiha, wanda yake daga kowane ɓangare na 'yan siyasa mu manya-manya, ba mu ɓangaren da ba mu ɗauka ba. Sannan daga senatorial districts ɗinmu guda uku, babu inda ba mu da mutane. Sannan kuma a cikin wannan exco namu, duk wani wanda aka faɗi a ji gwargwado cikin wannan tahiya tamu ta mai girma gwamnan jihar Zamfara da APC, babu inda ba mu ɗauko ba muka haɗa wannan exco namu. Sannan mun yi zauna, mun yi nazari mai zurhi, sannan mun ka ɗauko local government coordinators ɗinmu. Local government coordinators ɗin nan mun ba su umarni ƙarƙashin dubawanmu da jagorancinmu, sun ɗauko su ma exco nasu na mazaɓu wanda suka kawo muna, wanda muka tabbatar da aikin da suka yi, kuma mun gamsu da abin da suka yi, kuma mun ka ba su ok na cewa duk waɗannan da sun ka kawo, to su je su ba su takardun kama aiki, kuma sun yi haka. Saboda haka kaga yanzu kenan muna da exco na jiha, muna da exco na ƙananan hukumomi. Sannan duk coordinatocin da an ka sa na mazaɓu sun tafi sun zauna sun haɗa exco ɗinsu na mazaɓu. Sannan kuma an kawo muna, mun gani umarnin da an ka ce an ka ba su sun yi amfani da shi, kuma mun haɗa exco ɗinmu na mazaɓu. Sannan yanzu mun tafi Har zuwa units, wato runhuna. Mun kira mutane, mun haɗa masu cewa a je a haɗo muna EXCO na runhuna wanda suke duk wanda a shugaban runhwa, shi a shugaban runhwa na APC, kuma shi a shugaban runhwa na tahiyar Bola Ahmed Tinubu. Saboda babu inda mun ka je an ka ce a sake wani shugaban runhwa, kuma sai dai a ɗauko mutanen da za a ƙara mashi, a ƙara mashi. Shugaban runhwa na APC na kowace mazaɓa a cikin jihar Zamfara shi a shugaban runhwa na Bola Ahmed Tinubu, sai dai a ƙara mashi mutane. To kaga kenan a taƙaice muna da EXCO na jiha, muna da EXCO na ƙananan hukumomi, muna da EXCO na mazaɓin kansiloli, muna da EXCO na runhuna. Wa'annan don mun yi su, an ƙare su. Sannan yanzu mun yi kwamitota. Kwamitotan da muka yi na contact and mobilization, misali mun yi prayer committee, mun yi finance and general purpose committee, mun yi publicity committee, mun yi women affairs committee ƙarƙashin jagorancin woman leader tamu, wanda yake su ga duk kwamitota mun rubuta su, mun yi announcing ɗinsu, kowa ya san cikin kwamitin da yake, mun zama masu shugabanni, kuma mun yi maganganu da shugabannin nan nasu, kuma an kai ƙarshe sun tabbatar da yanzu su a shugabannin kwamitota ɗin nan. Sannan kowa ya fara aiki. Kuma abin da ya rage mu yanzu wurin kwamitota da sauran waɗanda ba mu ba takardun kama aiki ba shine muna son yanzu in an ka ɗage dokar da gwamna ya sa ta cewa ba a tarurrukan siyasa, to in aka ƙare an ka ɗage, to abin da za mu farawa da shi, za mu kira dukkan kwamitotanmu da membobinsu da sauran committees na mazaɓu da committees na mazaɓun kansiloli, mu ba su takardunsu na kama aiki. To sannan aiki kenan ya fara. Prayer committee mun ba su aiki, mun ba su aiki su fara yi mana addu'a tun daga mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa na APC Ahmad Bola Tinubu har zuwa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun, har zuwa sanatocinmu, har zuwa 'yan majalisar wakilanmu, har zuwa 'yan majalisar dokokinmu. Prayer committee ɗinmu mun yi assigning ɗinsu su fara mana addu'o'i tun daga yanzu. Ubangiji Allah shi bamu nasarar dukkan zaɓuɓɓukan da za a yi daga shugaban ƙasa har zuwa ga kansiloli, wanda duk an ka tsaye takara a cikin APC a cikin jihar Zamfara. Ubangiji Allah ya sa mun kai shi ga kujera tai, kuma ya zama cewa an samu nasarorin dukkan waɗanda za su sun ka shiga waɗanda zaɓuɓɓuka ga zaɓuɓɓuka na 2023 da ƙarfin ikon Allah.
A zuwa yanzu an samu wasu ƙungiyoyi wanda suka mara muku baya bisa ga wannan tafiya?
Eh, ƙwarai da gaske. Yanzu haka muna da wajen ƙungiya 30 da wani abu a cikin wannan jiha tamu. Misali, kamar ƙungiyar 1 to 10 50 sun zo sun yi affiliating da mu, sun shigo wurinmu, kuma sun ce suna son su yi tahiya tare da mu. Sannan muna da Bola Tinubu Move to Government to Bila, su ma sun taho sun tahi tare da mu. Kai, ƙungiyoyi dai da yawa iri-iri. Wajen ƙungiya yanzu ta Bola Ahmed Tinubu a wannan jiha tamu mun samu wajen 37 waɗanda sun ka zo. Kowa ya zo ya kawo cappa wurinmu, ya ce yana son tahiya da mu, kuma ya yarda da mu, kuma tahiyar mu yake yi. Sannan kuma da abubuwan duk da dokokin da mun ka sa da abubuwan da duk an ka tabbatar ma mutane, kuma kowa ya ce ya yarda da su. Kuma har yanzu ƙofar mu buɗe take, saboda kowa ya fahimci yanzu mu a maza ƙungiya, ƙungiya ce ta uwa ƙungiyoyi, don mu muna da takarda wadda shugaban jam'iyyar APC na tarayya ya rubuta ma wanda a coordinator na Bola Ahmed Tinubu na national cewa APC ta tarayya ta yarda da wannan uwa ƙungiya tamu ta Nigeria for BAT a Abuja. Saboda haka duk mu mun bi wannan ƙungiya ta Nigeria for BAT a jiha 36 da kuma Abuja. Saboda haka duk wani wanda ya san da wannan takarda, Duk wanda ya ji wannan labari, duk ƙungiyar da sun ka ji wannan labari, duk ƙungiyar da sun ka ga takardar da an ka bayas, duk ƙungiyar da sun ka ji labarin an bayas, duk ƙungiyar da sun ka san relationship ɗinmu da National Party, to duk gaba ɗaya yanzu ana nan ana ta tahowa, ana cewa lalle lalle an tafi tare da mu, don kowa ya ahamo da cewa ƙungiyarmu ita a unguwar ƙungiyoyi, tare da ita za a tahiya, don ita adda recognition, ita adda an ka tantance, an ka rubuta ma takarda da sa hannun mai girma shugaban jam'iyyar APC na Najeriya zuwa ga coordinator na Najeriya ofishinmu. Sannan kuma muna da wayannan takardu. Saboda haka kowa ya yarda yanzu an tabbatar da cewa tahiyar mu ita a tahiya. Sannan kuma kowa ya zo yanzu yana cewa a sa shi cikin tahiya. Shine yanzu haka muna da kungiyoyi wajen 37 a cikin jihar Zamfara waɗanda sun ka zo sun ka ce duk sun yarda da mu, tahiyar mu suka yi, sun amince, sun bi abin da muka son mu a yi. Sannan duk dokoki waɗanda za su zannawa tsakaninmu da APC ta tarayya da APC ta jiha, mun yi gwada masu, kuma sun gane abin da muka nuhi, kuma sun tabbatar da cewa wannan tafiya ita a tafiya. Saboda haka yanzu ita ake yi. Saboda haka yanzu duk wanda ya shigo mun gwada mashi cewa daga sama har ƙasa APC sak, ba mu da wani bare, kuma ba mu da wani abin da muka ganin cewa wannan shi a abin da a yi, illa daga Tinubu har Matawalle har sanatoci har House of Reps har House of Assembly har kowa da kowa, duk APC sak insha Allahu. Ne to na farko dai ai ka san ba a wuce makaɗi da rawa. Na farko muna da cikakken goyon bayan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Muhammad Matawalle, hadimin Alkur'ani, hadimin Islamiyya. Sannan muna da goyon baya 100% na shugaban mu ta jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Alhaji Tukur Dan Hulani Mai Katako. Sannan muna da goyon bayan exco ɗinsu da sakataren jam'iyya da exco ɗinsu da duk wani wanda a cikin wannan tafiya, da abokin gwamna ne, mai ba gwamna shawara ne, kwamishinoni ne, masu ba da shawara ne, maza ne, mata ne, SASA ne, SASSS ne, DGs ne da sauransu. Duk gaba ɗaya mutane sun zo sun ba mu goyon bayan wannan tafiya. Sannan kowa na nan yana taking position, yana cewa cikin wannan tahiya tamu ina za a sa shi, ya za a sa shi, ina za a sa shi. Sannan mun ji daɗi musamman irin goyon bayan da shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara ya bamu game da wannan tafiya. Shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara muna mika godiya gare shi don ya ba mu cikakken goyon baya. Shugaban ma'aikata na jihar Zamfara muna godiya gare shi don ya ba mu cikakken goyon baya na wannan tafiya. Muna godiya ga shugaban jam'iyyar APC da cikakken goyon bayan da ya ba mu. Muna godiya ga sakataren jam'iyyar APC da cikakken goyon bayan da ya bamu, da duk wani wanda ya bamu cikakken goyon baya a cikin wannan tafiya, muna godiya da shi. Sannan sakatarorin babu wanda bai bamu goyon baya ga wannan tafiya ba. Kai mu dai har yanzu da ciyamomi da kantomomi da sakatarorin local government da sakatarorin gwamnati da kwamishinoni da masu ba da shawara akan duk kowace al'amari, to babu wanda ba mu ji cewa ya zo ya ba mu goyon baya ba. Kuma muna miƙa godiyanmu musamman ga SSG, don SSG ya taka mana rawar gani ƙwarai da gaske. Muna godiya ga SSG irin goyon bayan da ya bamu, wanda nan take da muka je muka faɗa mashi abin da muke ciki, ya ce kowa ya san da mu, kuma shi har ya so har ya ce to mu yo sauri lokacin da za mu kai mai kwatasi, mu yo sauri don ai kwatasi da mu, don a tabbatar da cewa shi yana ciki. Daga nan har mun ka yi decorating ɗine da wani baje namu wanda an ka sa mai, ya ce mu tai mu rubuta shi yana cikin ƙungiyarmu. Sannan kuma ya tabbatar da cewa ai ƙungiyarmu tun da an ka fara siyasa 99, waɗanda ya ga suna gaba-gaba ga tahiyar siyasar jihar Zamfara ana samun nasara, kuma ya tabbatar da yanzu su ne ka yin gaba-gaba da wannan ƙungiya. Saboda haka ya sa akwai nasara cikinta. Saboda haka shi dan ƙungiya ne, ya ce da kuɗi da shawara da tahiya da mutane da mutunci, duk abin da ya kamata zai ba da gudunmawa a tambaye shi, zai ba da gudunmawa da ƙarfin ikon Allah. Kuma mu mun tabbatar da cewa ya yi haka nan.
Don ya fara ba mu gudunmawa ta shehida fuska duk abubuwan da ake yi. To kuma in Allah ya so, mun ga cewa sahiya ta waye, rana ta hito, kuma abubuwa sun fara mana kyau. Don duk ƙasar ga yanzu abin da ake faɗa mana daga headquarter ta Abuja tamu ta Nigeria for BAT, to in haɓa mu na ɗaya ba ko na biyu, to lalle lalle ɗaya, biyu, uku, to ba mu wuce wannan cycle ɗin. In aka ce Lagos, aka ce sai a ce Zamfara, sai a ce wani wuri, sannan Jigawa. Saboda haka muna takama da irin yadda gwamna da gwamnati da kowa a cikin gwamnati yadda ake ba mu goyon baya. Mun gode, Allah ya saka ma kowa da alheri, kuma Allah ya ba mu nasara cikin zaɓuɓɓukan da attahe.
Kuma coordinator, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara?
Eh, to na farko ina so in faro kira daga abokan aiki na jihohi, wato state coordinators na Najeriya gaba ɗaya. Ina son kowa ya sadaukar da ran shi, ya sadaukar da kai ne, ya sadaukar da time ɗin shi, ya sadaukar da abin hannun shi, ya sadaukar da duk abin da a gare shi, ya jajirce ya neman ma Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a ƙarƙashin jagorancin ko gwamnonin jihohi na APC ko kuma 'yan takarar jihohi na APC, ƙarƙashin jagorancin su a jajirce a neman ma Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a, ya zama cewa zaɓen nan ya zama Najeriya gaba ɗaya aƙalla yana da 95 ko 97% na ƙuri'un da za a sawa cikin Najeriya. Sannan ina kira ga mutanen jihar Zamfara. Mutanen jihar Zamfara, mu abin da muke so a jajirce a sama Bola Ahmed Tinubu ƙuri'u, don mun ga alfanun shugabanci ne a jihar Lagos lokacin da ya yi gwamnan jihar Lagos. Muna son a jajirce yadda duk abin da daidai a yi a saman ma mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Muhammadu Bello Matawallen Maradun, a samu ƙuri'a tashi ya zama aƙalla 97% na duk ƙuri'ar da za a sawa cikin jihar Zamfara ta zama ƙuri'ar Matawalle ce. Saboda Matawalle yana da gurin abubuwa cikin rashi waɗanda suke za su amfani talakan jihar Zamfara. Kuma mu mun sani, kuma mu da aka kusa gare shi, duk wanda aka kusa ga Matawalle ya san cewa duk abin da ya zo cikin jihar Zamfara wanda ba mai kyau ba, to ba shi Matawalle ka so ba. Matawalle ya son mutane su sakata, su wala, su ji sauƙi, a ji daɗi, kiwo ya dawo, noma ya dawo, kasuwa ta dawo, zaman lahiya ya dawo, karatun boko ya dawo, aikin asibiti ya dawo, welfare ta dawo, da duk abubuwa waɗanda suke za su taimaka ma talaka jihar Zamfara. To da ƙarfin ikon Allah, ƙarƙashin jagorancin Bello Matawalle, da ƙarfin ikon Allah za su taho kuma za a yi, kuma da yadda Allah, da yadda Allah, da yadda Allah, jihar Zamfara ta Bello Matawalle ce, kuma zai ci zaɓe mai zuwa da ƙarfin ikon Allah. Kuma muna son kowa ya ba mu goyon baya, ya ga cewa ga aiki da cikawa, kuma duk abubuwan da aka ganin cewa sun guje muna, da ƙarfin ikon Allah, ƙarƙashin jagorancin Bello Matawalle. Na farko dai, duk wanda a ƙasa ga ya sani da Bola Ahmed Tinubu ya riƙe jihar Lagos, don jihar Lagos ta kai ga kana tahiya kawai sai ka ga gawa, a ta takin gawa bisa kwalta har ta ƙare, a ga gawa bisa jijji, a ga gawa cikin kwalbati, a ga gawa cikin lambatu, a ga gawa cikin ruwa, a ga gawa ina ina. Amma da Allah da hikima ta yi da ya kawo Ahmed Bola Tinubu ya yi gwamnan Lagos sau biyu, an ka ƙara ganin gawa bisa jijji, an ka ƙara ganin gawa bisa titi, an ka ƙara 'yan gareji, an ka ƙara 'yan daba, an ka ƙara duk wani wanda ba mutumin kirki ba. Saboda haka ni muna godiya ga Allah da ya kawo mana Ahmed Bola Tinubu, abin da ya yi ma Lagos, waɗannan abubuwa sun ka wuce. Muna sa ran duk Najeriya sai ta zama an yi sanitizing ɗinta kamar da ya sanitizing ɗin Lagos ta ci gaba, an kai gine-gine, an kai gadoji, an kai abubuwa da yawa, kuma tashe-tashen hankula sun ka bari a Lagos an ka ƙare su. To muna godiya ga Allah da ya kawo mana Bola Ahmed Tinubu, mun ka zo mun ka ji cewa shi a ɗan takarar shugaban ƙasarmu. Sannan ina kira ga duk coordinatocin Najeriya 36 tare da Abuja, to su yi jajirce, su hito hili. Babu wani wanda Allah bayan gwamnoni, bayan ministoci, bayan sanatoci, bayan sakatarori, bayan duk wani wanda adda mukami cikin wannan tafiya, to babu wani wanda Allah ya rataya ma ragama jajircewa a ga cewa an samu ma Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a irin coordinatocin shi na jihohin Najeriya. Saboda haka ina kira ga duk coordinatoci na Najeriya Su jajirce, su hito hili, su yi aiki, su yi sacrifice, don ba wani abin da za kai sai kai sacrifice ɗin time ɗinka, kai sacrifice ɗin jikinka, kai sacrifice ɗin abin da aka hannunka, har Allah ya kawo buɗi ya zama cewa komi ya fara tahiya yadda ya kamata. To coordinatoci gaba ɗaya, to su hito su jajirce su yi wannan aiki. Sannan Zamfara, gwargwadon mu mun jajirce, kuma ana iya ganin jajircewar mu. Saboda haka muna kira ga duk mutane, ba gaban za yasa mun ka jajirce ba cewa a zo a yi Bola Ahmed Tinubu, sai mun san cewa yadda za a kawo abubuwa na ci gaba a cikin wannan jiha tamu da Najeriya gaba ɗaya. Kowa ya san irin aikin da Bola Ahmed Tinubu ya yi a Lagos ta samu zaman lahiya. To in an ka ce an shinhiɗa shi cikin Najeriya, da ƙarfin ikon Allah gaba ɗayan Najeriya za a samu lahiyayyen zama, kuma za a dawo da tattalin arziki, kuma kasuwa za ta koma, kuma noma zai koma, kuma kasuwanci zai koma, kuma zama lahiya zai zo, karatu zai zo, duk abubuwan da ya kamata su zo da ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, da ƙarfin ikon Allah za su taho. Kuma idan muka jajirce muka ba shi ƙuri'a 100%, musamman jihar Zamfara, to za mu ga irin alfanu na ba shi ƙuri'a 100% da ƙarfin ikon Allah.
To muna godiya, mai girma coordinator.
To ni ma ina godiya, Allah ya sa mu dace, kuma ina fata Ubangiji Allah wanda kun ka zo nan, Allah mai da ku ofishin ku lahiya, Allah ya saka da alheri. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.